Assalamu alaikum. Yawwa, zan nuna muku yadda za ku gyara WhatsApp ɗinku idan kamfanin WhatsApp ya banning ɗinku. To sai ku biyo a cikin bidiyon. Amma ina roƙon ka, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel ta Hamraz, idan baka yi musu subscribing ba, ka daure ka yi musu subscribing. Nagode. Zan ajiye ma number WhatsApp ɗina domin ka shiga ka ɗauka, ko ka shiga inda kake kallon wannan. Misali, ni da yake ina cikin WhatsApp group ɗina, in ka shiga YouTube ɗina, misali in ka shiga YouTube ɗina, misali, sai ka zo ka danna wajen kan ainihin ni, sai ka zo ka taɓa kan ainihin wajen sunan. Kana zuwa nan, ga wani guri nan, kun ga wurin nan, nan kana taɓawa zai kawo ka wannan shafin. Ga inda zai kai ka har cikin group ɗina. Nan kuma link ne direct zai ma magana, amma kana danna kan nan, misali kana taɓa kansa, zai yi directing ɗinka zuwa cikin WhatsApp group ɗina insha Allah. To ta haka zaka shiga WhatsApp group ɗina cikin dai simple way insha Allah. To already na riga na saka abun ma a cikin WhatsApp group ɗina. Kamar da zai kai ka cikin WhatsApp, kawai sai ka shiga, direct zai kai ka cikin WhatsApp group ɗina. To gani ya zo, wani ni already ina ciki. To abu da zan nuna muku, already na saka shi a cikin group ɗina, gashi. Yawa, sai ku zo ku yi kwafi ko ku yi min magana dai kawai a cikin WhatsApp da duk wanda ya min magana ina so zan tura mai rubutun, gashi ya gani. To sai ka shiga cikin wannan rubutun yanzu, sai ka shiga cikin wasu a Gmail ɗinku. Misali, sai ka yi kwafi ɗin wannan rubutun tunda ni gashi already na wasu wanda suke group ne za su gani. Sai mu shiga wajen Gmail kenan. Sai ka shiga wajen Gmail ɗinka, in ka shiga wajen Gmail ɗinka, sai ka shiga wajen tura saƙo. Already na tunanin kowa san yadda ake tura saƙo. Ni ga nan, sai danna nan, na danna nan, sai in zo nan guraren ka nan, zan danne hannu saboda rubutun da na kwaso, sai in yi pasting ɗinsa. Sai to abu na gaba, sai ka ƙara, sai ka je ka ɗauko wannan email ɗin da na gaya maka, ko wani email, ga wannan email ɗin nan. To ta shi za ka tura saƙon. Sai mu copy, sai ka danna hannunka. Misali, gashi na yi copy ɗinsa ya already, gashi na dawo. Sai in zo nan guraren, sai ku danne hannunku nan ma, sai ku danne shi, ku yi pasting ɗinsa. Za ga already ga email ɗin ya shigo. To a gaba na gaba, za ku zo nan guraren nan, sai ku zo ku sa number wayan da aka yi muku binding, number wayan da aka sa muku binding. Misali, sai ku sa wannan. Ni misali bari sa wannan. Kamar da gani haka za ku saka, sai ku tura kawai a cikin. Already kun ɗauko wannan, sai ku danna inda aka sa wannan send ɗin kawai, sai ku tura haka. Already ya tafi kenan. Already za ku to nan da 'yan mintuna kaɗan za su yi muku notification, kawai normal WhatsApp ɗinku zai dawo normal. Akwai simple way wanda kuma za ku iya yin amfani da ita ma haka. Idan ka tashi kawai kana cikin WhatsApp group ɗina, ko idan kai mun magana kawai zan iya tura maka, kana join ma zan sake tura maka wannan information, wannan rubutun da aka rubuta. Misali, kawai ina danna kan wannan email ɗin, bari in danna mu gani. Ina danna zai direct ɗina, sai in danna kawai, gashi email ɗina direct, wanda ya gani gashi. Sai ka zo ka ƙara, ka je ka kwafo rubutun nan. Dole cikin magana ta WhatsApp gaskiya sannan zan abu. Kamar da kuke gani, gashi har kamfanin sun mun notification. Kamar da kuke gani, gashi nan na WhatsApp ɗin nan na abun nan. Yanzu already ina zuwa nan, ga already WhatsApp ɗina yayi normal, yanzu ban da wata matsala. Kamar yadda kuke gani, gashi sun abun nan ɗina, WhatsApp ɗin ya tsaya on ɗina. Kamar da gani yana yin haka, to za su gyara ma WhatsApp ɗinka cikin 'yan mintuna kaɗan. To haka ake gyara dai WhatsApp in an yi abun nan ɗinsa, idan an yi ma bayan an ma banning ɗinsa. Allah ya taimake mu. Na gode. Idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon, ka daure ka yi min liking, a yi share domin 'yan uwa su amfana. Idan kuma ba a yi min subscribe ba, da Allah ka daure ka yi min subscribe a wannan channel ta Hamraz. Na gode, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Zan ajiye dai phone number ɗina, wanda idan baka gane yadda abin yake ba, sai ka min, ko za ku iya mun magana ma a comment section, domin duk wannan mai matsalan kasa ko su suna da information na sun sa abubuwan su masu muhimmanci a cikin number, sai ga WhatsApp sun masu banning. To in suka yi haka, za su gyara musu a cikin 'yan mintuna kaɗan. Allah ya taimake mu. Na gode. Kasance da wannan channel ta Hamraz. Na gode.